mu nuna irin waɗanda sharuta da abin da ya kunsa a ciki. Malam Fuad, cikin sharutan nan akwai inda Allah ya ce kada a yi sata. In sahabi ya yi sata, to shi ma yana fita daga cikin yardar Allah. Malam Fuad, ka san tun daga yaƙin Badar an yi sata fa.
Ah, sahabbai manzo
Tun daga yaƙin Badar sahabban manzo Allah sun yi sata, aya ya sauko: wa ma kana lin nabi an yagulla wa man yaglu ya'ti ma galla yawmal qiyama. Allah ya ce duk wanda ya wannan satan shi an tona asirin shi kiyama gobe.
Subhanallah, ban taba ji ba.
Allah na tare da wanda ke sata.
Ban taba ji ba. Interesting.
Sahabban manzo Allah sun yi sata filin yaki. Abin mamaki ne da suka ce wai manzo Allah ne ya doki wannan abin. Suka yi sata, suka zo suka hada kwamiti, suka ce wai a ringa yadawa, a ringa motsa zance cewa manzo Allah ne ya doki abin.
Subhanallah.
Sahabbai suka yi wannan. Sai Allah ya sauko da aya ya ce wa ma kana lin nabi an yagulla, yake duk annabawan da na aiko babu annabin da ya taba sata. Babu ba annabi, sai ku zo ku ce Muhammadu barawo ne. Sahabbai sun yi wannan. To shi ne aka gudu aka zo gida aka zo ana gaya mana cewa sahabbai 10 an ware su za su shiga aljanna, ba gaskiya ba ne. Kamin su gwada mana wayannan sahabbai 10 za su shiga aljanna, she sun gwada mana barayin. To ka gani daga cikin sharuɗan in kai mubaya'a da manzo Allah baka sata, baka karya, baka saba wa manzo Allah. Akwai su ne ga sunan da daman da za mu karanta, Allah ya kai rai gobe, Malam Fuad.
Allah kai mu.
To dai shi ya kamata mu gane hukuncin wanga tarbiya radiyallahu anhu ajma'inan da ake hada da sahabbai duka gaba ɗaya ba daidai ba, da sannan kuma a hada su a cikin salatin annabi bayan an ce sallallahu alaihi wa alihi sai a ce wa ashabihi ajma'ina, ba daidai ba ne. Gobe Allah ya kai rai za mu warware irin waɗanda mas'aloli duka gaba ɗaya da hujjoji waɗanda ya ƙunshi Qur'ani ne farko kamar wanda muka saba yi, sannan kuma mu kawo hadisan da suka inganta kan waɗanda ayoyi, mu nuna fassarar abin da malumma ahli sunna wal jama'a ma gaba ɗaya da suka yarda da shi insha Allah.
Allah kai mu gobe, ranar Lahadi kenan, on Qibla FM in an buga 3 p.m. GMT, agogo na Ghana kenan, agogo na Nigeria kuma 4 p.m. on Qibla FM. Until wannan lokacin, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Sheikh Bibala ya sani kamar Qibla FM ba zuwa gaya, shi yasa ban samani ya zo gaya ba, ya yi shiri da kyau domin ya zo gaya gaskiya ba kare lafiya ba. Shi yasa muna fata Allah kai mu gobe lafiya. Until then, na ce muku salam.